Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa ba sa cin sadaka, saboda kamar yadda ya tabbata ita sadaka datti ce ta mutane. Inna ma hiya awsahun nasi, aka yi faɗa cikin wani hadisin, datti ne na mutane. Shi kuma janabi na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tsarki ne, tsarki ne. Shi yasa Ubangiji ya haramta shugaba sallallahu alaihi wasallama da Ahlul Baiti ba sa cin sadaka. Shi yasa a cikin ruwayar Abu Dawud, hadisin sayyidina Anas, kaga yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajada tamratan, ya samu wani dabino, faqala laula anni akhafu an takuna min as-sadaqati la akaltuha. Ba dan ina shayin cewa wannan dabinan daga cikin dabino ne na sadaka ba, ya ce da na ci wannan dabina. Ba ya ce da na ci wannan dabina. Shi yasa malamai kuma suka ce ita wannan wato ya tafi har Ahlul Baiti. Yawwa, wasu suka ce, wasu daga cikin malamai suka ce Banu Hashim. Su kuma Banu Hashim an sani su ne alu Aliyin da alu Abbasin da alu Ja'far da alu Ja'far da alu Haris dan Abdul Muttalibi. Sun ce wannan su ne Banu Hashim. Yawwa, su ne Banu Hashim, suka ce ba sa cin zakka saboda gidan manzon Allah gidan tsarki ne. Yawwa, kuma saboda ita a wajen ba da zakka yadda ya faɗa cikin hadisi mun yi shi a baya, al-yadul ulya khairun min yadis sufula. Shi a gurin ba da sadaka, shi wanda aka bawa ko wani kaskanci a tare da shi, wanda kuma aka ba mai bayarwa kuma shine a sama. To shi kuma manzo Allah shine a saman duk halittar Allah. Shi yasa ba zai karɓi sadaka ba. Duk halittar Allah manzo Allah shine a saman kowa, hal al'arshi. Ba shi ya faɗa ba fa'in samauta anil akwani baɗanan wa zahira. Manzo Allah ya ka ɗaukaka akan dukkanin halittar Allah ciki da bai. Can kuma yana cewa fa innaka fawqal ka'inati sama'u, kai ne saman dukkanin halitta. Shehul Busiri kuma yana cewa kaifa turqa ruqiya kal anbiya'u ya sama'an ma dawalata ha sama'u. Ya wata wani girma ne shi wanda babu wani girma da zai isa ya yayi gasar girma da shi. Yasa shi ba za a bashi ba za Allah ya fi ƙarfin ya ci sadaka ko ahalin gidansa, sai dai a kawo hadiya. Malamai suka ce ita kuma hadiya wani zubin ana saka mutum tun a nan duniya, in mutum ya kama hadiya kai maka samu ka iya mayan masa. Ita kwa sadaka za ka ba ne kana sa ran mutum ka samu ladanta gurin Allah. Ita sadaka kaga za ka iya zuwa kai mutum wani minna ka ce ai ka bashi. To ku shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk arzikin duniyan nan nasa ne, komai da duniyan nan. Wato shi yasa a gurin malamai inda shugaba sallallahu alaihi wasallama zai ga wani abu naka ya ce yana so, masalan ko da matarka ce, masalan ko wani abu da ka mallaka, in dai zai ce yana so, to wannan abin ya haramta a gare ka, ya zama ba naka ba a wannan lokacin. In dai zai buƙata ko abin nan sai ya dawo gurinsa. Haka malamai suka faɗa. Shi yasa abin da zaka kawo ma hadiyar daman nasa ne. Allah yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Duk abin da Allah ya a ban ƙasa yayi ne saboda kai ɗan adam, naka ne, Ubangiji ya halatta ma. Da kuma ya ce annabiyyu al-aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah shine mafi cancanta ga mumine ga kawunansu. In kan ganka da abu ko me Allah ya baka, to manzo Allah ya fi ka cancanta da wannan abin. Da misali zai fito alayhi salatu wassalam, haƙƙinka ne kai akan kare shi, ko za ka yi asarar kanka, za ka yi asarar babanka da babanka da komai da ka mallaka, dole ka yi asarar komai naka akan kare janabi na sayyidina Rasulullahi. Kamar yadda ya zo a cikin Muwaɗɗa, Sa'ad bin Rabi'i ba haka ya faɗa ba da aka yi Uhudu, maza Allah ya ce wa zai zo man da labarin Sa'ad bin Rabi'i wanda ka cikin sahabbai ya tafi, sai ya gan shi a cikin wato matattu, an masara da suka da yawa, yana cikin numfashinsa na ƙarshe zai mutu. Wanda aka tura ɗin yake ce masa ka gaya wa al'umma babu wani uzuri, ba su da uzuri a gurin Allah inda ko ƙaya ce ta taɓa janabi na sayyidina Rasulullahi a ce wani yana rayi, Ba su da uzuri akan haka. Ƙaya ta taɓa wani janabi na sayyidina Rasulullah, to ban mu da uzuri gurin Allah. Shi yasa shi dole ne ka kiyaye janabinsa, dole ne ka girmama shi, dole ne ka nuna wa jama'a ka da 'ya'yanka da iyalanka girman sayyidina Rasulullahi. Wannan wajibi ne akan ka. Ka nuna cewa komai duk baya bayan Allah yana gurinsa. Ba aka yi gaya wa sanda aka yi Hunainu bai gaya sahabbansa, alam ajidkum dallalan fa hadakumullahu bi wa alatan fa aganakumullahu bi. Ba na same ku batattu ba da ni Allah ya shiryatar da ku, wa alatan na same ku baku da komai, fuqara'u talakawa, fa aganakumullahu bi, Allah ya wadata ku da ni, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Isa wannan janabin babu zancen a kai sadaka nan, sai dai ka kai hadiya, kuma in ka ba da hadiyar ka ce ka gode. Yanzu ko salati da muke yi, mutum ya ta salati, ai ba ƙarar da shugaba kake ba, kai amfanin zai wannan. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato lamarinsa sai dai Allah. Idan kai salati, kai ta salati, kai taslimi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu warham sayyidina Muhammadu wa barik, kai ta yi, kai ta yi, wannan ba zai ƙara shugaba ba, sai dai kai saboda kai a matsayinka kamar na bawa ne ga wannan hadarar, amma ba ƙarar da shugaba zai yi ba, ko ya ka ƙara mar daraja. Wane mutum za ka ƙara wa Allah daraja ne? To haka ba za ka ƙara manzo Allah daraja ba. Allah ya masa komai. Shi yasa shi in ka nufe shi to wajen Allah ka nufa, bawan Allah ne, amma ka nufe shi to wurin Allah ka nufa, sallallahu alaihi wasallama.